Bismillahir Rahmanir Rahim. Wassalatu wassalamu ala man la nabiyya ba'da. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Na farko, bayan yi wa Allah Tabaraka wa ta'ala godiya, ina da abin da zan ce a taƙaice kafin mu ci gaba da karatu, shine masallacin ya ban sha'awa. Gaskiya na zo tun ɗazu, na shiga toilet ɗin, na shiga gurare, gaskiya abin ya bani sha'awa. Har muka yi magana da shi na'ibi, ya faɗa min cewar, ya ce masallacin da ya burge ni ga tsafta, sai ce a bai jima, bai wuce shekara 3 ba. Na ce da shi a masallacin da zai lalace a shekara 1 ke lalacewa. Idan ka ga ya kai shekara 3 bai lalace ba, to gaskiya ana kula da shi. Wannan shine Allah Ubangiji mana jagoranci. Waɗanda suke kula da masallacin, gama daga shugabanni da ma'aikata, Allah saka masa alheri, da kuma waɗanda suke sallah kuma suke ba da gudunmawarsu, da Allah saka masa alheri. Wato abin da za mu tattauna a yau shine akan hatsari na shi'a, na shirka da za mu ci, abin da ya danganci shirka da kuma haɗarin da ke cikinta. Idan muka ce hatsar a larabci ne, amma dai mu a Hausa mukan wannan ha'un ɗin mukan ɗan cire wannan ɗigo a kai, sai ta zama ha'un, shi kenan sai mu koma haɗari na shi'a, na shirka. To Allah Ubangije mana jagoranci. Abin da ɗan adam ya kamata ya lura da shi shine Allah Tabaraka wa ta'ala shine dai Allah, kuma bayan wani babu shi. To kuma babban abin da yake wahalar da ɗan adam ya yadda babu wani, babu Allah, babu wani in ban da Allah Tabaraka wa ta'ala, yana wahalar da ɗan adam a rayuwarsa. Shine saƙon da manzanni suka zo da shi su faɗa mutane fa Allah nan dai guda ɗaya ne, kuma bayan Allah nan guda ɗaya ne, shi Allah ne shi kaɗai ake bauta. Wannan ne aka ta rikici da al'umma akai tun daga zamanin Annabi Nuhu alaihi salatu wassalam har zuwa zamanin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Wannan ne rikicin da aka rinka yi da annabawa. Su annabawa sun zo da saƙo na su faɗawa al'umma cewar Allah nan dai shi kaɗai ne, kuma shi kaɗai ake bautawa. Kan nan saba wannan karantarwar saɓo ne na Ubangiji, kuma daga cikin abin da Allah Tabaraka wa ta'ala baya so. Akan wannan an halakar da al'umma da dama. Tun daga lokacin Annabi Nuhu alaihi salatu wassalam ake ta halakar da al'umma akan ta. Domin me? A doron ƙasa an rasa ummatin tauhid. Sai ɗai kuma. To daga lokacin da aka rasa umma ta tauhidi a doron ƙasa, ya zama babu kowa wanda yake kan wannan tafiya. To Allah Tabaraka wa ta'ala yakan zo da manzanni su kira mutane akai, kan nan kuma idan suka ƙibi sai a halaka su, sai a wanzar da wasu al'umma waɗanda ba su da yawa, sai su ci gaba da rayuwa. Sai kuma a zo wani lokaci sai al'umma, sai Allah su ba ya ƙara kawo da su, sai a ƙara wayar gari babu wannan tauhidin a doron ƙasa. Ba a daina halakar da al'umma ga baki ɗaya ba har sai lokacin Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam. To shi kuma Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam, lokacin da zamaninsa ya zo, tun daga wannan zamanin har yau duniya ba ta taɓa zama ba ba tare da waɗanda suke da tauhidi ba. To sai aka bar duniya, sai kasance kuma ba a halaka mu gaba ɗaya. Sai dai ɗaiɗaikun mutane sukan fuskanci azaba ta Allah saboda kaucewa wannan tauhidin da aka halarci duniya domin shi ɗin. Allah Tabaraka wa ta'ala da kansa yake cewa ma khalaqatul jinna wal insa illa liya'budun. Cewa ban halarci aljanna mutum ba sai dan su bauta mini. To wannan bautar Allah da kuma yadda akwai Allah shine muke kira dai tauhidin. To ana rasa shi a duniya, to Allah baya barin al'umma, sai a halaka su. To shi sa al'ummar da za su zo ƙarshen duniya babu ahalin tauhid a cikin, sai a tashin duniya a kansu. Shine Allah ta ba manzo Allah sallama ke cewa sharrun nas man tudrikuhum sa'a wa hum ahya. Mafi sharrin al'umma mutane su ne waɗanda za a yi kiyama a tashi duniya kenan suna rayu. Wata al'umma ce da za ta rayu bayan mutanen kirki sun tafi, kuma al'umma nan sun fi kowace al'umma sharri. Idan ana bayani akan sharri, Babu sharri a duniya da ya kai a bautawa wani Allah Tabaraka wa ta'ala. To kenan al'umma za ta zama mushrika, al'umma za ta lalace. To sai Allah Tabaraka wa ta'ala yayi tashin duniya a kansu. Akwai wanda yake samun manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kamar inda ma Muslim ya rawaito, yana ta tambayarsa akan al'amarin Dajjal. Ya tambaye maganar Dajjal, ya tambaye wasu maganganu, manzala ce shi kai lokacin da zai fito baka nan, baka nan za a yi tashin duniya, ba shi kenan baka huta. Akwai wasu bayanai ko da an yi ma yanzu ba za ka gane ba, amma al'ummar da suke wancan zamanin za su gane. Akwai saukar Annabi Isa alaihi salatu wasalam zai zo, al'ummar zamanin za su gane shi. To amma mu yanzu ba ma iya fahimtar wani, amma su al'ummar da za su wanzu wannan lokacin in ya zo za su gane. Idan Dajjal ya zo za su gane, idan ya jujo ma jujo suka zo za su gane. Babu wani abin da aka faɗa musu wanda ba za su gane ba, za su gane. Sai dai mu a yanzu mun yi nisa da ganewa. To manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da ya zo, wannan dai tauhidin ya rinka kira a kansa, shine abauta Allah Tabaraka wa ta'ala kuma kada a yi shirka da shi. Shikenan. To daga lokacin da al'umma ita kuma ta zaɓi shirka, to kuma al'umma ta shiga cikin wani irin yanayi. Shi kuma wannan shirka da kuke ta kallo, in ka ga an shiga wuta dai ita ce, idan kuma kun ga an shiga aljanna ita aka bari. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama cikin wani hadisi na Muslim wanda Jabir ibn Abdullah yake rawaitowa daga wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallama cewa man mata la yushrik billahi shay'an, ya ce dakhala janna. Duk mutumin da ya mutu baya shirka da Allah da ɗai, ya ce wannan aljanna zai shiga. Wa man mata yushrik billahi shay'an ko yushrika bihi shay'an, ya ce dakhala nar. Duk mutumin kuma da ya mutu yana shirka da Allah da ɗai, ya ce wannan wuta zai shiga. A wani bayanin yake cewa kamar wanda shi Imam Bukhari ya rawaito cewa duk mutumin da ya bar duniya ya da'u lillahi nidan, ya ce dakhala nara. In dai ya mutu yana kiran wani ya haɗa shi wajen bauta da Allah Tabaraka wa ta'ala, wuta za shi. To kenan ga baki ɗaya duniyar an gina ta akan ka bautawa Allah shi kaɗai, kada kai shirka da shi, ka shiga aljanna. Kan nan kai shirka da Allah Tabaraka wa ta'ala ka shiga wuta. Wannan shine saƙon. Duk wasu abubuwa na ayyuka na alheri da kuma ayyuka na shari suna ƙara yi wa waɗannan saƙon ado ne. Shi sa duk annabin Allah Tabaraka wa ta'ala da ya zo, saƙonsa ɗaya shine abi ibudullaha wajtanibu tagut, shine a bautawa Allah nan dai shi kaɗai, kuma a nisanci wanda yake ɗagutu ne. Mai ɗagutu shine al-ma'budu sai wallah, duk abin da ake bauta wanda ba Allah, ko kuma al-ma'bud dunallah, abin da ake bautawa da bai kai Allah ba shi ake kirawa ɗagutu. Saƙon kenan a bautawa Allah nan dai shi kaɗai kawai, kuma kada a shirka da shi. Shi yasa Annabi Isa alaihi salatu wassalam kiran da yi wa al'ummarsa shine kada dai a shirka da Allah. Yace innahu may yushrik billah, ya ce domin duk wanda ya shirka da Allah faqad harrama Allahu alaihi aljanna. Shi kuma Allah ya haramta masa shiga aljanna. Haramun ne, Allah ne ya ce haramun ne ka shiga aljanna. Ko a duniya in aka haramta mutum aikata abu, in ya aikata shi yayi laifi. To shi kuma Allah Tabaraka wa ta'ala ce kai kuma ya haramta maka wani abu. Yace duk mutumin da ya shirka da Allah, ya ce Allah Tabaraka wa ta'ala ya haramta masa shiga aljanna, kuma wa ma'awahu na, kuma su wuta jahannama ne in ji Allah. Shirkan nan dai ita ce take kai mutum wuta. Sai dai mafiya akasari dan adam yakan kasa fahimtar to wai ni ne ko kuma ba tana da haɗari. Ko wannan kalmar da na faɗa ta isa mutum wanda yake da dogon nazari ya fahimci bala'in da ke cikinta, a ce in ka aikata wata kai. Kuma Allah da kansa yake faɗa wallahi aka yi tashin alƙiyama, inna Allah la yaghfiru an yushraka bihi, baya gafarta ai shirka da shi, baya gafartawa. Allah ne ce shi baya yafewa, Allah ba mutum ba ne. Shi Allah Tabaraka wa ta'ala idan yayi alƙawari sai ya cika.
Shine Allah Tabaraka wa ta'ala da kansa yake cewa in ake shirka da shi ya ce ba ya yafewa. Amma wa yaghfiru ma duna zalika, kenan yana gafarta abin da bai kai haka ba. Kenan shirka ita ce kokuwar zunubin da ake aikatawa a duniya. Dan ba cewa wa yaghfiru ma siwa zalika ba, ya ce ayo wa yaghfiru ma duna zalika. Allah ce yana gafarta abin da bai kai ne shirka ba. Kenan shirka shine mafi kokuwa. Duk zunubin da ka sani a duniya shirka ta fi ta bala'i. Shirka ta fi zina, shirka ta fi luwaɗi, shirka ta fi kisan kai. Duk wannan bala'in da yake faruwa na kashe al'umma ba gaira ba dalili bai kai shirka ba. Allah da kansa yake cewa wal fitna ashaddu min al-qatl. Yace wannan fitinar da ake kira fitina nan shine fitnatu shirk. Fitina ta shirka ta fi tsananin bala'i fiye da kisan kai, fiye da yaƙi. Kenan al'umma ta zauna ana shirka, to gara ta zauna ana yaƙi, gara ta zauna cikin rashin lafiya da bala'i, gara ta zauna cikin zinace-zinace da ƙwace, gara ta zauna cikin duk abin da kake tunani na tashin hankali, gara al'umma ta fada a ciki da ta fada a cikin shirka. Domin wanda ya halarci duniya Allah ne, kuma shi ya faɗi abin da yake so, kuma dole abin da yake son nan zaɓi. Duk da Allah Tabaraka wa ta'ala ba mu zaɓi, muna da damar mu aikata, muna da damar kuma mai mu ƙi, domin Allah Ubangiji da kansa yake cewa fa alhamaha fujuraha me wa taqawaha. Da ni da kai muna da damar da za mu zama mutanen kirki ko kuma mu kauce. Muna da wannan damar. Allah Ubangiji bai haramta mana wannan damar ba. Amma Allah ya faɗa maka ya ce shirkan nan ce dai baya so. Amma ranar tashin alƙiyama lokacin da ɗan adam ya rasu ya zo gaban Allah Tabaraka wa ta'ala da zunubai gaba ɗaya, kowane irin zunubi ne, Allah in ya ga dama ya ce zai gafarta maka. Amma shirka alƙawari ya ɗauka ya ce baya gafartawa. Shi kuma Allah Tabaraka wa ta'ala la yukhlifu al-mi'ada, idan ya alƙawari baya saba. Kuma alƙawari ya ce la ba zai saba ba. Kina in ka mutu da shirka wuta kai. To fitina ta shirka da bala'i, daga cikin bala'inta wallahi tana haramtawa ɗan adam duk wani jin daɗi a duniya. Domin Allah da ya tashi alƙawari ga wato ainihin mutanen kirki, Allah ce ya yi alƙawari ga wanda suka yi imani suka aikata aiki na nagarta, ya ce la yastakhlifannahum fil ardi kama stakhlafa alladhina min qablihim. Allah ce wallahi sai ya mai da su ambassadors a doron ƙasa, duniya ta zama kamar tasu ce, saboda sun yi imani sun yi aikin alheri. Wala yumakkinanna lahum dinahum allazi irtadha lahum, kuma zai tabbatar masa da addinin da suka yi da shi. Wala yubaddilanna lahum min ba'di khawfihim amna. Allah Ubangiji sai ya musu canjin tsoro da yake damunsa na rashin tsaro, sai ta koma aminci. Sai su samu abin da muke faɗa a can baya in ba su saba ba, baldatun tayyiba wa rabbun ghafur. Amma Allah ya ce sharadin ɗaya ne, ya abuduna ni la yushrikuna bi shay'a, ya zama ni suke bauta ma ba sa shirka da ni da kai. Idan al'umma suka wayi gari babu shirka, to duk wani kyautatawa ta ni'ima sai Allah Tabaraka wa ta'ala ya wanzar da ita a wannan doron ƙasar. Daga lokacin da kuma akwai shirka, to Allah kan ɗaukewa mutane duk wata kyautata ta ni'ima. Al'umma ta shiga cikin tashin hankali da bala'i. Waɗannan tashin hankalin da bala'i kawai dai zahar al-fasadu fil barri wal bahri, zahar al-fasadu fil barri wal bahri bima kasabat me aydin nas linuziqahum ba'd alladhi me amilu. Amma Allah ce dalili me la'allahum me yarji'un. Allah yake cewa wannan tashin hankali da bala'i wallahi ya bayyana a doron ƙasa, wannan da muke ta kallo, muna kallon shi a doron ƙasa, muna kallon shi cikin teku, duk inda ɗan adam zai iya rayuwa akwai tashin hankali da bala'i. Allah ce bima kasabat aidin nas, saboda abin da hannayen mutane suke aikatawa ne. Domin mai linuziqahum, dan mu ɗanɗana musu kuɗan sashen abin da suka aikata, ko sa dawo su fahimci wani abu. Shi yasa daga lokacin da al'umma suka riki shirka ta zama ita ce abin da ake tunƙaho da ita, kuma ita ce abin da ake yi, to Allah Tabaraka wa ta'ala zai jarrabe su da tashin hankali da bala'i. Ba wai tashin hankalin da bala'in yayi daidai da shirkar ba, a'a, wajen bala'i, a'a.
Domin a taimakawa ɗan adam ko ya dawo ya gane cewar ya fara aikata wani abu na mummunan abu wanda wannan abin ya fara ganin sakamakonsa. Da haka shirka a ɓaci wanda kada ma ka yi tunanin yanta iri-iri ce, akwai ƙarama, akwai babba, akwai khafiyya. Manzala na ga Abubakar ibn Abi Quhafa yana faɗin yadda shirka take shiga ɗan adam. Ya faɗa mana ai, ya ce wallahi ta fi ɓuya fiye da min dabibin nabar, fiye da irin tafiya ta tururuwa. Wa ya taɓa jin takun tururuwa? Ba ka jin takunta. To haka shirka take ratsa ɗan adam. Kenan wani abin da kai baka taɓa tunanin shirka ba ce, wallahi ka riga ka firma a ciki. Kuma da ka birma a ciki ka mutu kana yin wannan, ba kai ba aljanna, haramun ce gare ka. To kenan dole ɗan adam ya buɗe idanunsa. Shi yasa har annabawan Allah tabaraka wa ta'ala wallahi babu abin da suke tsoro kada fa bayan rayuwa su koma shirka. Annabi Ibrahim alaihi salatu wasallam da kansa yake gaya Allah Tabaraka wa ta'ala, ya ce Allah ka tsiratar da ni wa baniya da ni da ƴaƴana an na abudal asnam, kada mu bauta gumaka. Ku duba fa annabin Allah ne, kuma Allah yake kira shi inna Ibrahim kana ne ummatan. Shi Annabi Ibrahim al'umma ne, amma da kansa yake cewa ya Allah ka tseratar da ni, ka nisantar da ni da ni da ƴaƴana, kar mu dawo muna bautar gunki. Domin ya tabbata cikin hadisin Muslim wanda Imam Sauban ya rawaito, wallahi manzala ke cewar ba za a yi tashin alkiyama ba sai an wayi gari wasu hayyun min ummati, wata kabila daga cikin al'ummata ta koma tana bautar gumaka, kuma sai ta riski mushrikai. Kenan sai an samu ilhaki na wata al'ummata da mushrikai, inji manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, kuma sai an samu wata al'ummata ta koma tana bautar gumaka. Manzon Allah cewa yi al'ummata sallallahu alaihi wasallama, kenan ba kafire ba ne asalan, musulmai ne wanda suka wayi gari suna bautar gunki ban sani ba. Musulmai ne suka wayi gari sun haɗu da mushrikai wajen ɗabi'u da kuma wajen addini, amma ban sani ba, saboda ita shirkar tana tafiya ne a ɓoye, kai ka ce takun tururuwa ne. To shi sa babban abin da ɗan adam ya kamata ya fara karatu a duniya, ya fara fahimtar wai mecece ba shirkar nan. Kuma wani abu ya faɗe ne suke sawa a ce ɗan adam in ya yi su yanzu abin da ya aikata ne shirka yi. Ya kamata ɗan adam a matsayinsa na mutum ya fahimci wannan. Dole. Domin idan baka fahimce shi ba, za ka faɗa a ciki. Idan ka faɗa a ciki, za a yi tashin alƙiyama. In aka yi tashin alƙiyama za a tada kai. In aka tada kai kana ji kana kallo wuta kai. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya gaya Hudayfa ibn Yamani, ya gaya Mu'adh ibn Jabal, ya gaya Abu Hurairah radiyallahu anhu gaba ɗayansa ajma'in, ya nuna musu cewa abin da ke kai mutum aljanna kalimatu me la ilaha illallah, ita ce kalma ta tauhidi, kalma da ta barranta mutum daga me, daga shirka. Idan ɗan adam ya yarda da ita, to shi kuma aljanna zai shiga. Idan ka yarda da ita, aljanna za ka shiga. Alama kana min al'amali, duk da cewa ɗan adam kuma akwai sauran ayyuka na sallah, azumi, zakka da sauransu, kan nan kuma wannan ɗan adam zai yi daidai gwargwadon iyawa ne. Da aka ce mutum ya ji tsoron Allah masa da'atun daidai gwargwadon ikonku da kuma iyawanku. Amma waɗannan barin shirkar da kai da kuma yi kalmatin tauhidi da ke zuciyarka da ka tabbatar da ita, ita ce ne za ta shigar da kai aljanna. A hadisi na Ibn Hibban, manzo Allah yake cewa wallahi dan adam zai shiga aljanna yawman min ad-dahr. Duk yanda aka yi dai a zamani sai ya shiga aljanna, duk yanda aka buga, saboda me? Wannan kalima ta la ilaha illallah wacce ta baranta shi daga me? Shirka. Shirka nan da kuke ta kallo fa, ba fa kawai tana faruwa ne a uluhiyya ba ta Allah, a'a. Wallahi ma la hayyur rububiyar Allah ana samun shirka a cikin ta. Muna kiranta shirka ta ta'ili, shine mutum ya wayi gari Allah ma bai yarda da shi ba. Bai yarda da Allah ba. Wani a zahiri ne bai yarda da Allah ba, karara zai nuna maka shi bai yarda da Allah ba. Wani kuma a'a, ayyukansa ne yake nuna cewa shi bai yarda da Allah ba. Fir'auna nashi karara ne, kisa shirkar ta'dili ne. Lokacin da Annabi Musa alaihi salatu wasalam ya dawo daga Madian, Allah ya aiko shi matsayin annabin Allah Tabaraka wa ta'ala kuma manzo, da ya zo gabansa tambayar da ya masa ya ce wa ma rabbul alamin. Shi bai ma yadda ba, waye ma uban, menene ma ubangijin halittu, waye shi? Shi yasa da ya ga an ki fahimta shi Fir'auna sai yake ce da su ana rabbukumul me a'ala, ya ce shine Ubangijinku maɗaukaki, bayan shi babu wani Allah shine. Yace kuma ma alimtu lakum min ilahin ghairi, ba ni ban san wani abin bautawa ba bayan ni, inji Fir'auna, ya ce shi kaɗai yake da wannan. Shi yasa yayi kuri ya ce alaysa li mulku misr wa hadhihi al-anharu tajri min tahti, ba ni na mallaki Misr ba, ga korama na gudana karkashi na, ni na mallaki Misr. Lokacin da ma'anar Musa ce da shi yana da Ubangiji, ya ce a je a nuna masa inda Allah ubangijin yake, ya ce a masa magini, ya ce ya Hamana ibn li sarha, gina min wani sabon gini ko dogo, la'alli ablugul asbab, ina so zan kai can sama, asbabas samawati, can ƙarshe inda sama take, fa attaliya ila ilahi Musa, in je in ga ubangijin da yake faɗa da Musa, domin ya tambaya wa ma rabbul alamin waye shi, shi yana kallon shi ne. Wannan shirka ce ta ta'ili, yana kallon ba ma Allah shi ne, kuma Allah ya halaka shi. Kuma Allah ke ce da mu annaru yu'raduna alaiha guduwan wa ashiya wa yawma taqumu sa'a adkhilu ala fir'auna min ashadd al'azab. Za a dinka bujurto da su kan wutar jahannama ne da safe da maraice, suna cikin kaburburan su ko ina suke ma a cikin rayuwarsu, kan na ranar tashin alkiyama Allah zai shigar da su azaba mafi tsanani, in ji Allah Tabaraka wa ta'ala. Wata irin azaba ta bala'i Allah ce zan shigar da su cikin ta. Dalili ne sun kore samuwar Ubangiji. Nasara ma ya kore samuwar Ubangiji, abin da yake aikata a shirka ne, saboda shi ya ce Allah ma guda uku ne a dunkule, wannan rena Allah ne. Wanda ka ce Allah guda uku ne a dunkule, wannan Allah, wancan Allah, wancan Allah, idan ka gwamutsa su kuma sun samar da Allah. Ɗaya ya mutu ba a san inda yake ba, ko an tada shi oho, gashi nan dai wannan shi ma ta'abiri ne. Masu wahadatul wujudi, mutum ya fito ya ce komai ma Allah ne, shi ma shirka yake ta ta'abiri. Kan nan waɗanda suke da'awar atheism a yanzu, mutum ya fito ya ce da kai babu Allah, kuma ƙarya yake yi. Shi ɗan adam a duniya daga lokacin da aka kore maka babu Allah, sai an samu maka da wani wanda zai tsaya a matsayin Allah gare ka. Shi yasa shi Fir'auna da ya kore wa al'umma Allah sai ya ce to shi ne. To ita kuma duniyar yanzu daga lokacin da ta kore ma samuwar Ubangiji, to kuma an samu maka wasu, shine an samu maka western life a matsayin shine Ubangijinka. In ba za ka bauta Allah ba sai a ce za ka bauta wa kimiyya. Kawai sai wani ya zauna rana ɗaya ya ce ya gano wani abu shine tsarin ka za sai ka bi, sai ka ta bi, sai bayan ka kusa mutuwa sai a ce an ma gano ashe kuskure aka yi, duk ƙarya aka yi, duk akan ƙarya ka rayu. Bincike ya nuna kuskure aka yi. Saboda wannan lokacin ka an raba ka da Ubangiji, ana raba ka da Allah kuma sai haɗa ka da wani. Ɗan adam baya iya rayuwa a duniya face yana da wanda yake ɗaukar umarni da hali daga wajensa. Bai isa ba kowaye. Shi yasa daga lokacin da mutum ya zo yake ƙoƙarin ya nuna maka babu Allah, to kuma ka faɗa masa shi kuma waye riƙe. Shi yasa duk tunaninsa da ya faka maka ka faɗa masa an riga shi, wani ne ya kirkiro masa ya gaya masa wannan abu. Idan ya ce da shi to kaza daidai ne, ci a wani ne ya faɗa maka aka kabi. A kaza kuskure ne, shi ma wani ne ya faɗa maka kabi. To amma mu da muke da Ubangiji shi kuma ga abin da ya faɗa mana. To daga lokacin da ɗan adam ya wayi gari yana da irin waɗannan ra'ayoyi na cewar babu Ubangiji, to shi ma mushriki ne. To shi ma daga cikin bala'in da zai afka shine in ya mutu babu shi babu aljanna. Allah ya haramta masa ita. Kan nan a wannan ranar wallahi babu wani uzuri da zai kai wa Allah Tabaraka wa ta'ala. Yawma la yanfa'u zalimina ma'aziratuhum wa lahumul la'ana wa lahum su'ud dar. Uzurin da zaka kawo kana azzalimi ba zai amfane ka. Wannan wata rana ce da dan adam zai zauna yana ta tunani, ya Allah Tabaraka wa ta'ala gashi kaza kaza na yi kuskure a dan bani wata karra in dawo, sai a ci wallahi babu an riga an gama. Yawma yu'uddu zalimu alame yadai, haka dan adam zai zo yayi kamanga, yawma tagabun kenan, rana ta kamanga ta bala'i, An shigo ranar ɗan adam ya shiga uku. Duk wannan hatsariyar da yake a duniya a banza, watara kulla ummatin mai jasiya, zaka ga kowace al'umma tana gurfane, kowace al'umma kanta a ƙasa. Nan duniya ne kake kuri, in ranar ta zo baka isa kai magana ba. Kana gurfane. Kullu ummatin tud'a ila ne kitabiha, kowace al'umma ana kiranta zuwa ga littafinta. Wallahi ba abin da zaka iya cewa. In ka isa ma Allah zai ce da kai limanil mulku yau, in ka isa ka ansa. Dama ce ka samu a duniya wanda kake iya ansa. To daga lokacin da ɗan adam ya riƙe shirka a duniya yake kallon wai za ta warware masa matsalolinsa, to ya samu matsala. Daga cikin abin da muka fuskanta a yanzu shine ‘yan adam suna ƙoƙari su kawo shirka don ta warware musu ne matsalarsu. Ita kuma abin da ke warware ɗan adam matsalarsa shine kalimatul mai tauhid. Tunda wala Allah yanzu an samu ‘yan bindiga, an samu ‘yan kaza, an samu barayi suna shiga cikin daji su kashe wannan su sato wannan, bari a koma a fara tsafe-tsafe. Shikenan sai ka je kabari, sai ka haƙo kabari, sai ka sanya hannunka ko ka sanya kanka, ka kwana da gawa, ka yi kaza da kaza, a zo a yi maganganu da aljanu su raba ka da Ubangijinka. An taɓa wani boka, idan ka zo gurinsa kalma ɗaya ke fara faɗa maka, ka gaji da Allahnka. In ka yadda ka gaji da Allah ka, sai ya maka aiki na shaidanu, kuma sai ka ga abu kamar da gaske, kamar yankan wuka, duk abin da ka nema sai ya faru. Tunda an raba ka da Allah, to kuma duniya ai ba komai bace, za a baka. Tunda an san ƙarshen ka ina zaka tafi, wutar jahannama. To daga lokacin da ɗan adam yake ji shi a ransa a yau ya zo ya samu wani yanayi shi wanda wai sai ya yi shirka domin Allah ya bashi ne kariya, to kaga a nan gurin ya jahilci wa Ubangiji. Ita shirka ba ta samar da ɗa mai idanu a duniya, ba ta amfaninka, a lahira ma ba ta maka amfani. A duniya za ta sa ka cikin tashin hankali, a lahira za ka shiga wutar jahannama. Amma mai mafita? Mafita ga bil'adama ya fahimta abu ne guda ɗaya, shi ne ɗan adam ya fahimci cewa shirka, manzan Allah sallallahu alaihi wasallam wani bayananta kan nan akwai abibaɗin da suka so su yi kama da shirka, akwai abubuwan da suka yi kama da shirka domin ka hau tudun mun tsira. A malikiya muna da abin da muke rasar dillin zari'a, sai a zo a toshe wata kafa don wani abu. Wani lokacin mutum ne ya ce da kai yana so zai je unguwa kaza, sai ka ce a kar ka je unguwa kaza, ba don unguwar kaza akwai matsala ba, saboda hanyar zuwa unguwar akwai matsala. Sai ka ce a kar ka ce ina so zan auri wanci, sai a ce a kada ka aure ta, ba don ana nufin ita mutumiyar banza ba ne, a'a mahaifiyarta ta iya kokawa, ta haɗa ga mutane da dama, ta buga da ƙasa, kai kuma an fahimce ka baka da ƙwari, idan ka aure ta wata rana abu ya lalace, mahaifiyarta za ta yi sama da kai ne da buga da ƙasa. Sai a ce da kai duk waɗannan abubuwa ana hana ka abu ne ba don kallon wannan abin ba, a'a wasila da take kaiwa zuwa gare ta. Shirka, duk abin da yake shirka ne ƙarara na ana bautar wani Allah sai ke bauta. Ita kuma da kuke ta kallo, na mada bayani a jiya a cikin wani karatu na nake ce da ku, ita fa bauta shine dokacin rayuwar mutum yadda kake gudanar da ita, shi ake kira bauta. Da ka kada ka ɗauki bauta kamar sallah kaɗai, kamar kuma me azumi, kamar zakka, kamar aikin hajji, kamar sauran ayyuka na bauta ka ce su kaɗai ne bauta. A'a, rayuwar bil'adama gaba ɗaya ta muke kira me bauta. Wace hanya ka gudanar da rayuwarka shine bauta. Domin Allah ce ba khalaqatul jinna wal insa illa liya'budun, ban halarci aljanna mutum ba sai dan su bauta min. Kenan algardi na halittar ka bautawa Allah shi kaɗai ne kawai. Can kuma aka ce ka ce qul inna salati wa nusuki wa mahayaya wa mamati lillahi rabbil alamin la sharika lahu wa bidhalika me umirtu wa ana me. To wannan ita ce abin da Allah ya mana bayani cewar ka gaya masa cewar da sallata da yankan da nake ko aikin hajji wa mahayaya da dokacin rayuwata kam Wa mamati, da mutuwa ta, lillahi mai rabbil alamin, ina yin ta ne ga Allah ubangijin halittu. Kuma la sharika lahu, ba na tarayya da Allah da ɗaya akan waɗannan abubuwa. Rayuwa ta ba wanda nake jingina ita sai wa? Sai Allah. Babu wanda yake da damar da zai tsara min rayuwa sai Allah, ba a yi shi ba a duniya. Shi sa kai a matsayinka na musulmi kana gudanar da rayuwarka ne yadda Allah ya ce ne ka gudanar da ita. Shi kuma Allah Tabaraka wa ta'ala ya kama ka manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Allah ce laqad kana lakum fi rasulillahi mai uswatun hasana. Manzon Allah ya yi rayuwa. Shi yasa ba aiko maka mala'ika ba. Inda mala'ika aka aiko maka baka iya koyi da shi, dan baya cin abinci mala'ika, baya aure, baya jima'i ba da mace, baya buƙatar ya haihu, baya zuwa kasuwa. Sai aka aiko maka da mutum domin ka gan shi, kai koyi da shi, duk da ya fi ka, ya fi ubanka sallallahu alaihi wasallama. Sai aka aiko maka shi, sai aka ce kai koyi da shi. Inda aka maka umarni, akwai guraren da wahala ne, sai aka ce shi kuma karkai koyi da shi a gurin, dan zai wahalar da kai. Karka auri mata fiye da huɗu, ba za ka iya ba. Hudun ma da aka ce ka aura nawa gare ka? Ɗaya gare ka. Hajiya ta hana. Ina fata an fahimta. Wannan kuma kai ka ce a kuban masa shi sallallahu alaihi wasallama. Kada ka yi misali, in kai azumi na kwana ɗaya za ka yi shi kenan, sai ka sha ruwa, sai ka ƙara gobe na kwana ɗaya ka sha ruwa, daga faɗuwar daga fiketowar alfijir zuwa faɗuwar mai rana shi kenan. Amma manzala na saɓi zarce, ya ce karkar koyi da ni, akwai wahala. Domin da ƙar ja'akum rasulun min anfusikum azizun alaihi ma anittum harisun alaikum bil mu'minina mai ra'ufur rahim. To sayin ka yake ji sallallahu alaihi wasallama. Sai aka zo maka da abubuwa masu sauƙi dan a sauke maka rayuwa. To kenan a taƙaice takaicewa, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam rayuwarsa tukutun da guda addini ne. To kuma shi gudanar da rayuwa sai dai a gudanar da shi akan yadda Allah ya ne ya tsara. Ba ɗan adam ba ne zai faɗa maka yadda za a gudanar da rayuwarka, ba a yi shi ba. Amma ka tambayi Allah, inda aka ce da kai kana da zaɓi, sai ka ɗauki zaɓin da aka baka, saboda Allah ne ce kana da zaɓi. Inda manzon Allah ya ce wannan abin mubahi ne, ko ka yi ko ka bari, yanzu za ka yi ko ka bari a matsayin bauta da Allah, saboda an ce da kai ko ka yi ko ka bi ka bari. Inda aka ce da kai wannan abu dole ka yi, sai ka aikata shi a dole a matsayin bauta. Dole ka bari, ka bari a matsayin bauta, domin gaba ɗaya rayuwarka bautar Allah ce. To shi sa aka ce da kai la sharikala, ba a shirka da Allah a rayuwa, ba a yi. To yanzu kai matsayinka na musulmi ka yadda ka fahimci mai bauta, ashe bauta rayuwa ce gabaki ɗayanta ke. Idan ko bauta rayuwa ce gabaki ɗayanta a matsayinka na ɗan adam, don kuma kai ka fahimci cewar menene wannan rayuwar ba ka gudanar da ita fiye da Allah ya ce ka ci. To ka kalli rayuwarka, ka coka shirka wacce take ta ƙarara da shirka tun da ake ce da shi ɓoyayya ce, take tafiya a ɓoye kamar dabibin namla, haka take a ɓoye. Wani hadisin ban san ingancinsa ba, ake cewa wallahi kamar wato ainihin tururuwa ce cikin duhun dare, cikin bakin dutse take tafiya, baka ganinta baka jin tafiyarta. Haka shirka take tafiya a rayuwar mutum. Akwai shirka karama da ya tabbata cikin hadisi, magana ce riya, shine kai abu dan wani ya gani, mutum dan uwanka ya gani ya yabe ka, mutum ya yabe ka, mutum. Don ka san waye mutum mai dame ka da shi, mutum yake ya yabe ka mutum. A'a, wurin Allah kake neman lada. To abin da yake shirka karara, da abin da ya kama da shirka, da abin da yake ƙoƙarin yayi kama da shirka, malam ka bar shi ka huta. Saboda menene? Ya zama ka hau tudun na tsira, kada ka je ranar tashin alkiyama a ce wannan abin fa da kai mecece shirka ce, kai kuma kana zaton ba shirka ba ce. Shi kuma Allah ya ce baya gafarta ta, ya ce duk wanda ya aikata ya haramta masa shiga aljanna. Da ka aiki ne na a koma makaranta, dole makaranta a fahimci wai wannan shirkan ma wai mecece ce. To a makaranta ne za a zo a yi maka ita filla-filla, In kai kaza shirka ne, in kai kaza shirka ne da Allah, in kai kaza shirka ne da Allah. Malam, ko saɓani malamai suke da shi, wasu suka ce shirka ne, wasu suka ce ba shirka ba ne, malam ka bar shi. Domin hankalinka ne ya kwanta ranar da Allah ya ɗauke kai kaka gabansa, kaga kana da wata hujjar da kake jin ta a ranka, Allah zai ma gafara. Amma daga lokacin da ɗan adam ya yarda da ita a nan duniya, to ɗan adam ya shiga cikin wani yanayi na Allah Tabaraka wa ta'ala ne ya sauke. To daga lokacin da ɗan adam ya yi wannan, an huta. Kanan na biyu, dole ka yadda matsayinka na mutum, wallahi ba ka da wanda ya kai manzan Allah. Da haka duk wani adam a duniya kowa ya shi, malam, bai zo kusa da manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, bai zo kusa da shi ba kowa ya. Ta ne amfani da wata kalma na ce ya fi ubanka. Kaga kalma tana da ɗan ciwo ko? Eh, in dai ka bahaushe ne aka ce ubanka, za ka ji abin mai ba daɗi. To she ne amfani da kalmar cewa manzan Allah ya fi wa ubanka. Kuma in ka ji haushi baka san manzan Allah ba. Yanzu dole ka ji kai a ranka yanzu ka yarda da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama shine annabin ƙarshe ko babu wanda ya kai shi. Shine duk wani ɗan adam a duniya da ya zo maka da wani abu da ya saba wa abin da manzon Allah ya zo da shi, me ya kamata kamar ka aje masa kayansa domin ka huta. Kada a wayi gari kana bautar wani ba Allah Tabaraka wa ta'ala ba. Kada a wayi gari ya kasance ka bi wata hanya wanda ba hanya ta mumune ba. A nan zan dakata shi Allah Tabaraka wa ta'ala. Ko? Yawwa, an ce zan ɗanyi summary ko da na minti 5 ne, in ya so daga bayan akwai tambayoyi sai a yi. A'udhu billahi samil alim minash shaitanir la'inir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. I think we talked about associating partners with Allah subhanahu wa ta'ala and how devastating it was and how it can lead you to being a companion of the hellfire. Allah subhanahu wa ta'ala made it clear to all of us that Allah will forgive anything as long as what you committed is a sin. If you commit a sin and that sin is not associating partners with Allah subhanahu wa ta'ala, Allah says when you die and you are before Allah subhanahu wa ta'ala with billions of sins, as long as you didn't associate partners with Allah subhanahu wa ta'ala, Allah is going to forgive you. You may be forgiven. And when Allah say may be forgiven, I'm telling you, you will be forgiven. Because you have certain room that Allah opened for you, a provision that you are in, where Allah subhanahu wa ta'ala will make his decision. And when Allah is making a decision on whether to punish you or to save you, Allah always chooses saving you. So that is why when Allah say may, wa yaghfiru liman yasha, and Allah subhanahu wa ta'ala will forgive whosoever he wishes, meaning Allah will forgive you, inshallah. But when you die and you are before Allah subhanahu wa ta'ala, as a person that associates partners with Allah subhanahu wa ta'ala, Allah said that it is forbidden for you to enter paradise. Verily, you are going to hellfire. So associating partners with Allah subhanahu wa ta'ala is the greatest sin. It's more than any sin you can think of. It is more devastating in the sight of Allah subhanahu wa ta'ala than killing a soul, committing zina, and doing all other crimes you can think of. I know we despise all the criminals we see. As long as this person is a criminal, I think we despise him. We could look at him as someone that is alien to our society because he comes with certain alien attitude that we don't want to at least even associate with him. But let me tell you one thing. That person, as long as he's not committing, he's not associating partners with Allah subhanahu wa ta'ala, Allah loves him more than a person that have all the good deeds in him and is associating partners with Allah. When Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam Visited, when Allah subhanahu wa ta'ala sent Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam in Mecca, the people, they have good character. So let me just, they are not liars. They are good people as per se. That is why it's not about being good alone. No, they are good people. Most of them, they detest adultery. They don't do it. They don't commit adultery. You can see what Hind bint Abi Sufyan said. When the Prophet ﷺ approached her, said that she did not commit zina. She said, how will a freed lady commit zina? It is possible. For a freed lady, she is not a slave, and you expect her to commit zina. How is that going to be possible? They don't commit zina. They don't steal people's property. They don't lie. They despise lies. They despise bad attitude. They are good people, but they do commit polytheism. And that is their sin. And that is why even the Prophet Muhammad said, you have to desist from this. You should not associate partner with Allah subhanahu wa ta'ala, because as long as you associate partner with Allah subhanahu wa ta'ala, all your good things will be destroyed. Allah said, وَلَقَدْ أُوحِيَ إِلَيْكَ وَإِلَى الَّذِينَ مِنْ قَبْلِكَ لَئِنْ أَشْرَكْتَ لَيَحْبَطَنَّ عَمَلُكَ. It has been revealed to you and to those that come before you, Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wallahi, if you associate partners with Allah subhanahu wa ta'ala, all your deeds will be abrogated and destroyed. So remember, no matter how good you are, as long as you committed one sin, and that sin can be interpreted whatsoever as associating partners with Allah, I'm telling you, all your deeds are over. So how are you going to do? Our advice to you as a person, please move on. Go and meet the ulama. This is just a lecture. This is just a short time we have. I'm just giving a lecture, a talk, or a presentation, I can call it anything, in less than an hour. Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam spent 23 years preaching Tawheed and enjoying people to abstain from polytheism. So you should not expect me to accomplish mine in less than an hour. You need to go back to the school. Go and meet your ulama. Let them explain to you what is shirk. What entails being interpreted as what? Shirk. So that you desist and abstain from it. So that you may have Allah's mercy in the day of judgment. So this is what I will say, inshallah, tabaraka wa ta'ala. I don't think if I have.
I have on point.
Okay, to alhamdulillah. Ya tsira. Ai kafiran Maka abin da suka fara tunani da tsoro suka ci to su suka musulunta ya za a yi da su, tunda dama can an yi kwamacala, an bauta gumaka, an bauta alewa. An gane me nake ba abin da ba su yi kwamacala, an yi sauransu. Allah ce a qul ya ibadiyal ladina asrafu ala anfusihim la taqnatu min rahmatillah inna Allaha yaghfiru dhunuba jami'a. Ce kaka ku damu, ku ce ya bayina waɗanda kuka yi akan ku azarbaɓi ku kowace gona da iri, kada ku yanke ƙauna daga rahama ta Allah tabaraka wa ta'ala, domin shi Allah na gafarta dukkanin zunubai. Da haka a duniya babu zunubin da Allah baya yafe shi. Inda ake da matsala shine ka mutu baka nemi gafarar shirka ka daina ba. A mutu a duba cikin ayyuka ga shirkar da baka nemi gafarar ta ba ko kuma daina ba. Idan kuma kana so ka daina shirka, Imam Nawawi cikin azkar ɗinmu kuma cikin Mariya da Salihin ma ai ya ƙara mana bayani akan shar'e na me na tuba. Kana shirka sai an samu al-ikhla'u anil ma'asiya, zunubin da kake aikata ka daina. Da can kana zunubi sai ka ce ka daina. Kan nan wannan damu alama fata, ka yi nadamar abin da ya wuce baya, ka rinka jin kai wallahi abin yana maka ciwo. Duk ran da ka tuna ka shirka sai ka ji abin babu mai daɗi. Kan nan ka kudirce a zuciyarka baka koma ka ƙara aikata wannan zunubin mai har abada akan abin da ya wanzu na al'amuran na rayuwarka. Wannan tunda shirka ce tsakaninka da Allah ne, dan adam bai da mai alaka da ita. To daga lokacin da kai wannan tuban a duniya Allah zai yafe ma. Shi kuma Allah tabaraka wa ta'ala ai gafurur rahim, shi Allah yana son gafara mai daɗin ta yake ji. Shi Allah farin ciki yake da gafara, wato a gafarta maka Allah daɗin ta yake ji. To.
To shi sa kowane lokaci ka ɗaga hannu ka ce ya rabbi, amin, a gafarta shi kuma Allah sai ya gafarta maka cikin farin ciki. Allah da kansa yake faɗa mana yake cewar Allah ya fi farin ciki da tuban ɗayanku fiye da ɗayanku wanda yana cikin ƙasar Sahara da raƙumarsa tana ɗauke da komai, da ruwa da abincinsa da komai, kawai sai ta ɓace. Ya duba nan gabansa Sahara, bayansa Sahara, gwiɓinsa ko ina Sahara. Ya fahimci bayan da za a yi raye samu wata bishiya irin ta Sahara ya je jingina. Yana jira lokaci ya mai ya zo a ɗauke shi, kawai sai ga dabbar gabansa. Ya riƙe ta ya ruɗe. Ya ce kai Allah, kai ne bawa na, ni ne Ubangijinka. Kuskure ya yi saboda farin ciki. Allah ya ce kun ga farin cikin wannan mutumin, na fi shi farin ciki idan bawa yana tuba zuwa gare ni. To shi sa daga lokacin da ɗan adam ya ce a yafe masa, za a yafe. Idan kana aikata zunubi a baya, Allah ya ce falahu me ma salafa, abin da ya wuce ma naka ne, bari ka ji ba ma kaɗai ba. Yubaddilullahu sayyi'atihim me hasanatin. Shi idan ɗan adam ya tuba, zunubin da ya aikata ko shirka ce a baya, ana canza ta ta koma aikin alheri. Dan dai a taimaka maka ka shiga aljanna. Na'am.
Jazakallahu khairan malam. Alaikum.
Mutum ne ya aikata wani aiki na ibada, ya zama wani ya yabe shi akan wani aiki na ibada, kuma sai ya ji daɗi a ranshi, ya kuma ƙara ƙaimi akan wani aiki da wannan yabo. Wannan zai iya zama aiki na riya ko?
A'a, a yabe ka ka ji daɗi, ka gane, baya cikin me riya ko sum'a. Domin da aka yabe ka, sai ka ji daɗin ka ƙara ƙaimi a me a ibada. Yana da bambanci da kayi abu dan shi, ko kuma bari ka ji yadda shi domin ya me ka burge shi. Dama ba shi za ka burge ba, amma sai ya yabe ka. Mutum ne ka masa kyauta ka ce gashi, sai ya rinka maka addu'a, ba ka ji daɗi ba? A, ai za ka ji daɗi ai. Sai ka ce man sana ilaikum ma'rufan, sai aka ce me fa kafi'uhu. An maka aikin alheri, kai ma ana so karama. In aka rama ɗin nan za a ji daɗi. Wannan baya cikin babi na shirka. Mu bayar ya bace. An gane me nake nufi? Sai dai ka gane ya zama kai kuma a zuciyarka ba don wannan kai ba. Inna ma nut'imukum liwajhi llahi la nuridu minkum me jaza'an wala shukura. Kai a zuciyarka dama ba dan sakamako kai ba, ba kuma dan ya ce da kai ne ya gode ba, baya cikin zuciyarka. Amma sai kuma ya ce me ya gode, sai kuma ka ji me daɗi, to haushi za ka ji? Ba za ka ji haushi. Wannan ɗabi'a ce ta ɗan adam. Shi kuma Allah Tabaraka wa ta'ala baya kama ɗan adam ne da abin da yake halittarsa ce ba iya canzawa akai. Sai dai kada ta zama shine algazda ɗanka. Kuma dama abin da ake so shi ta kake ta kallo a sadakan ma aka ce in tubdu sadaqati fa in mahi wa in tukfuha fa wa tu'tu almi fuqara fa huwa mai khair. Wannan shi yafi alheri ai. A ce ka ɓoye sadaka ka kada wanda ya sani, amma an ka bayyana ta ma kuma Allah ce madalla. In gane Allah mana jagoranci.
Malam, tambaya ta ƙarshe. Galibi a tsarin mu ma ba mu cika bari gaskiya a yi tambaya kai tsaye ba, sai dai a rubutu. Amma ba mu sani ba, kai haƙuri, wannan ya zama ita ce tambaya ta ƙarshe da za mu iya ɗauka saboda lokaci. Sai a gurguje kai haƙuri.
Malam, tambaya ta mai shi ne na ga wanda suke amfani da itaciya ko ayan Qur'ani ko abu makamancin haka don neman kariya da tsari, ko kuma a ce makaranta za ko kuma jawo kasuwa ko kuma zai shiga.
Wace kasuwa? Inda akwai itace da take jawo maganin kasuwa, ai da an samu da lafiya lau ko mal. To ai tun daga nan ma ka sa samu matsala. An gane me nake nufi? Wayannan abubuwa ku gane. Akwai shi sa muka ce da ku tafsilat ne da ya kamata malaman mai tauhidi su yi. Kuma ina ba da shawara, kada a masallaci a rasa karatun mai, kuma kada a daina shi. Kada a taɓa daina karatun tauhidi. Ya zama duk inda aka yi ana karatun mai tauhidi. In wannan littafin ya ƙare a sa wannan, in ya ƙare a sa wannan, in an ƙare a dawo a ci gaba da mai maimaitawa, domin kana buƙatar ta gaskiya. Mun rasa ta ne yanzu. Mun rasa ta ne. Waɗannan abai na tabarrukin da sauransu, mu sun ga ɗauko itace, itace ai ba tabarruki ake da shi ba, ai magani ne. Ba za ka jika itace ba ka zo a ce da kai ka jika kargo, ka jika waye ka waye, zai ba maganin tari Ko ka jika waye madaciya zai maka magani, wannan yana daga cikin magunguna da shari'a ta san shi. Amma ka ɗauko wani ice ka haɗa ka gwamutsa daga can gurin ka yi can ka ƙuƙƙulla ka ci wai zai ma maganin wani abu, da shi da wannan shirka mai bambancin ta. Icen zai ma wani abu ice, amma idan ka jika itace aka sha zai wani abu ai. Dama zai wani abu tun da ya shiga cikin ciki, ko kuma a'a aka jika itacen aka ce a shafa mai a jiki saboda wani abu sai taimaka maka. Ko kuma aka karanta wasu ayoyin Qur'ani aka nemi mai tabarikin sai kasance Qur'anin ne aka karanta mai zalla, ba a cakuɗa shi da mai wasu abai baɗe ba. Amma misali a zo a ce akwai Qur'ani, akwai kuma wasu itatuwa, akwai kuma suwa da ake so a cakuɗa, sai mu ce da su malami aka rama kala ba mu gane wannan ba. Shi ma ko ba mu kira shi shirka ba sai mu ce ya so yayi kama da me shirka. Kuma na faɗa muku duk abin da ya so ya kama da shirka me ya kamata mi malamai mu aje shi mu huta. Ka gane? To amma kuma duk wani abu da kake ta kallo na a jika a sha ba haram ba ne. A jika a sha a yi kaza a samu magani kaza ya maka maganin kaza kaza. Amma a bari in zo in yi magani in kulla wannan itacen, ɗauko wannan itacen in kulla, ɗauko wacce itacen kulla, in na haɗa shi na ɗaure na kulla a jikina, bindiga ba ta shige ni ba, itace ba zai shige ni ba, mala'ika ma mutuwa ba zai zo ba. Gane? To haka aka samu wannan kuma sai a ce to a zo da wani abu kuma da dan za a zo a yi wasu abubuwa sai a zo a ce da ka wai in ka makala shi a mota ba za ka samu hatsari ba. Duk ana yi sai a yi kulle-kulle ko kuma a ɗauki wani hoto sai a ce wai in aka sa shi a mota shi kuma shi wai mota ba za ta yi ne hatsari ba. Tun mun samu hadisi ingantacce daga Imam al-Bukhari cewa manzo Allah yana kan doki kuma dokin ya ne ya faɗi da shi har ya zo manzo Allah yana sallah a tsaye a zaune, har sahabbai suka zo suka kai da shi yana sallah ne a zaune. Har a cikin hadisi yake ce da su idan liman ya sallah a zaune fa sallu julusan ne ajma'un ko ajma'in, gaba ɗaya sai kuma ku yi sallah a zaune kuma gaba ɗaya. Sallallahu alaihi wasallama shi ma ya yi hatsarin, ya je yaƙi an ji ma ciwo, ya je yaƙi an karya masa haƙori. Ina fata an fahimta. To duk wayannan abai baɗe da kuke ta kallo an yi ɗin. To yanzu kai yanzu ka tashi ka ci wai akwai abin da zaka sa a motar ka kuma ba za ka yi hatsari ba. In juwa. In juwa. Kuma a addinin batun wanda ya zo mana da shi, wanda ya fi mu daraja. Bari ƙarfi mai ta magana, ya fi ubanka. Manzan Allah ya yi hatsari. Ina fata an fahimta. Eh, shi ya hatsari, kai kuma ka zo ka ciwe kai ga abin da aka yi ba za ka yi ba. Ai ba zai yi ba malam. Amma dai ya za ka kauce wa hatsari sai mace da kai in kana tafiya ka rinka tafiya ka tabbatar birkin mota ka me lafiya lau, babu over speed. In za ka fito kuma ka yi addu'a, in za ka koma ka yi addu'a, ba over speed, babu dangerous me yawwa, kawai kada kallo babu komai malam shiga kawai sai ka shiga. An gane tayoyinka ka tabbatar ba a saɗe suke ba, wane ne ka tabbatar babu over me load, babu kaza, ka tafinka a hankali, ka tabbatar wifi ka tana ne aiki, ba wifi ba kana tafiya kana sa hannu kana ne goge mota saboda ka ɗaura wa ba za ka hatsari za ka yi malam, sai dai in Allah ya ne ya kare, dama Allah ne yake karewa. Kuma duk waɗannan abubuwan da kai ka yadda kuma duk abin da Allah ya kaddara sai ya same ka. Sai ka fahimci dama zaman duniyar ba wanda ya isa ya zauna a duniyar abada. Akwai ranar da za ka bi tafi. Ka iya mutuwa ta hanyar takobi, ka iya mutuwa ta hanyar hatsari, ka iya mutuwa ta hanyar abubuwa da dama. Ta'addadatul asbab wal mautu me wahid. Sababan mutuwa suna da yawa amma mutuwar kwaɗe ce. Na'am.
Mara wannan iyakar tambayoyin da za mu iya karɓa insha Allah. Sai muna fatan cikin addu'a da malam zai iya sanya wanda ya gina wa malam masallaci a ciki, wanda Allah ya mishi rasuwa. Allah ta'ala ya gafarta mishi kuma karɓa mishi. Ni ba Allah ya yi kasan kuma.
Allah Ubangiji ya bashi lada. Wato akwai abubuwan da ko kai addu'a ko kai addu'a. Ai ga addu'a ta samu. Domin ya bar mana wani abu. Ko gobe ina zuwa masallacin na abin da kawai fara ba shi ne masallacin ya bani ne sha'awa. Sai ne gudu na shiga toilet. Dan daga nan muke gane masallaci na da kyau ko bai da kyau. Dan wani masallacin za ga masallaci har masallaci.
Amma kana shiga toilet sai ka ɗora hannu a amma na shiga komai lafiya lau. Mutum ne kuma ya taso daga Qatar ya zo ya gina mana wannan masallaci, malamai ya ƙoƙari. Mu kuma mun tashi daga nan mun je Maitama mun gina manya-manyan mai gidaje. Ina abin da muka yi munan guri. Eh, kowa fa aikin alheri ne, amma level ɗin ladan ne daban ne. Wanda ya gina gida a Maitama shi ba aikin alheri gida ne, haramun ne gina gida? Yawwa, ba haramun ba ne, amma lokacin da ka bar duniya za a sa a wuƙa a daddada gidan, a yi zage-zage, a tsini wanda za a tsini albarka, wani ya ce gudu zabuna a raba gidan kuma kowa ya tafi. Shi kuma wannan ba a raba shi, ba a raba wannan. Man bana lillahi masjidan, Allah ce bana Allahu lahu baitan ne fil janna. Duk wanda ya gina masallaci Allah zai gina masa gida a aljanna. Allah kuma baya gina ma gida a aljanna ya haramta maka shiga gidanka. Kun fahimci karatun? Allah baya gina maka gida a aljanna ya haramta maka shiga gidanka. Allah ya bashi aljanna. Allah ya gafarta masa. Subhanakallahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayk.